Sakamakon yadda farashin abinci ke ci gaba da hauhawa, al'umma na ci gaba da kokawa, sannan kuma ƙarancin kuɗi yayi yawa a hannun al'umma. Hakan ya sa wasu daga cikin masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum sun yi kira ma al'umma akan ya kamata a daidai lokacin da damuna ke ƙoƙarin sauka, kowa ya yi shiri ya koma gona domin kawo ƙarshen matsalar rashin abinci. Sannan kuma aka sake kira akan gwamnati ya kamata ta yi ƙoƙari ta magance matsalar rashin tsaro da ya addabi wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya. Cewarsu, matsalar rashin tsaro na ba da gudunmawa wurin daƙile harkar noma a arewacin Najeriya.
Sunana Alhaji Bala Milton. A shi noma a nan arziki Allah ya ajiye arziki. Duk tun farkon Najeriya kafin ma a ba mu 'yancin kai, noman nan da shi muka dogara. Sannan da aka zo aka ba mu 'yancin kai, ita wannan ƙasar tamu ta Najeriya da noman nan ta dogara. Noman nan shine tushen arziki, shine yake kawo ma ƙasarmu kuɗin shiga. Duk wani arziki da Najeriya ta samu take tunƙaho da shi, asalin shi daga noma ne. So noma shine za ka je ka shuka ƙwayan masara ƙwara ɗaya, zanganniyarta ta fito maka da kusan guda 700. So kaga ko babu inda Allah ya ajiye arziki da ya kai wannan wajen. Tunda ko kasuwanci kake yi, ba za ka siyo abu guda ɗaya ka ya ninka maka ya koma 700 ba. To amma noma ko idan ka shuka masara ƙwaya ɗaya ko dawa ƙwaya ɗaya, idan ta fito zanganniyarta, inda za ka ƙirga sai ka samu ƙwaya sama da 700. So kaga arziki yana wajen. Shi yasa ma Hausawa suke mai ikirari da noma tushen arziki. Mutane suna ƙorafe-ƙorafen cewa gonakin nan ba su samun zuwa su je su noma sakamakon rashin tsaro da suke fama da shi na shiga su je su noman nan. To ga fahimta ta, filin noman nan da muke da shi a cikin kashi 100 da Allah ya hore mana a Najeriya, ina tsammanin kashi 20 ne wayannan 'yan ta'adda suka mamaye. Akwai sama da kashi 80 wanda yana nan falali ne na Allah subhanahu wata'ala da ya ban mana. Kuma noman nan yanzu akwai shi ta hanyoyi daban-daban. Idan ma ba za ka iya shiga daji ka yi ba, akwai noma na zamani wanda a gidanka ma za ka iya noma ko kayan masarufi ko irin su tumatiri da sauransu, ma'ana kayan gwari ko ma hatsi. So ba wai lallai yanzu sai ka je daji sannan za ka je kai noma ba.
Yanzu mashawartan gwamnati ya kamata su gaya mata cewar gwamnati ta sa ido akan abin da ya shafi harkan taki, ya zama takin nan an same shi da sauƙi. To lokacin da amfanin gona zai zo, to kaga gwamnati ma sai ta sa ido ta ga cewar lallai ta tsaida farashin da zai zama na cewar shi mai nomawa bai yi asara ba, kuma gobe zai ji daɗin ya sake komawa gonan, domin yanzu noman ya zama kasuwanci. Da ne ake noma don a ci abinci, tun ya noma kawai ya kawo gidan shi da iyalan shi, inda ya tsira shekara to ya baya da wata damuwa. Amma yanzu noma sana'a ne. Don mutum za ka ga mutum ɗaya na noma buhu 10,000, 20,000, kaga wannan wani abu ne wanda ya mai da shi sana'a. To yanzu nan da muke cikin watan 4, ana gab da fara zubar ruwa, to gwamnati ya kamata duk wani tallafin da za ta ba manomi ya zama yana hannun shi. Daga nan ne zai ɗauki shirin me ya kamata ya yi. Su Niger, irin su Kaduna, irin su Taraba, Gombe, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, irin su Adamawa, su ne suke da irin su Plateau, su ne suke da ƙasar noma wadda kusan duk abin da ka noma za ka shiga, za ka samu. To yanzu muka kalli Niger, da yawa wasu ma sun gudu sun bar garuruwansu. Ba ma maganar noma suke ba, maganar rayuwarsu suke. Don ai sai kana da rai ba illanta ka ba ko kuma baka da fargaba ta tsoro, shine za ka iya samun ma dama ka je har ma ka ce ka yi noma. To da yawan wasu jihohi za ka ga manoman ma sun yi noman, amfanin gonan ya gagara su ɗauko. Sai ka je an ce 'yan ta'adda sun sa haraji sai an biya kaza, sannan ma mutum ya ɗauko noman. Rashin tsaro ya ja matsaloli da yawa akan abin da ya shafi harkar noma.
Wanda in muka kalli irin su Niger da wasu sassa na nan jihar Kaduna da ɓangaren da ya shafi irin su Birnin Gwarin nan, irin su Giwa, duk wurare ne na noma sosai, irin wasu wuri daga nan Igabi Local Government. To idan ka duba haka Zamfara, idan ka duba Sokoto ma haka ne, idan ka duba wani yanki daga Taraba ma haka ne, idan ka duba jihar Katsina shi ma haka ne. To kaga kusan yanzu gonakan da ake noma ba dai gona irin wadda za a yi noman da zai zama na cewar an kawo shi mai yawa ba, sai dai gonaki irin na jikin gari wanda kowa yana jin tsoro. Ƙila nan ne za ka ɗan cire tsoron ka ce bari ka je ka ɗan taɓa don ka samu abin da za ka ci.
Sunana Muhammad Abubakar. Kiya maganan tsadan rayuwa da muke ciki yanzu, kowa ya san halin da ake ciki a wannan ƙasa yanzu. Duk wani magidanci ya san yanayin da ake ciki a yanzu, ba sai an yi magana ba. Maganan komawa gonan nan tabbas ba shakka shine kawai mafita a yanzu. Saboda ko ni kaina gaskiya a 'yan kwanakin nan bana noma, amma yanzu Kwanakin baya bana noma, amma yanzu na koma nima noma, tunda zan koma gona gaskiya, tunda na je nima an bani wani guri na duba, yanzu haka nima zan dan sa amfanin gona, saboda ina ganin shine zan samu dan sauƙin rayuwa saboda yanayin da ake ciki.
Kwanakin baya kenan.
So ina ba da shawara da magidanta da kuma wanda suka saba yin noma dama, to a ƙara zage dantse, saboda noman gaskiya akwai fa'ida sosai a ciki.
Sunana Muhammad Awal Inda. Shi matsalar da ake ciki, noma da kiwon nan shine muka gada, amma wayannan mutanen da gwamnati ta kasa maganin su, su ne matsalar mutane. Yanzu mutane wahala ma ta sa wayansu duk da haka nan suna ta shirye-shirye wannan karan, ko da su ko babu su, dole ne su je su yi noman nan wannan. To ya kamata gwamnati ita ma ta sa ɗan ba kan yaƙi da wayannan mutanen nan da su wayannan 'yan bandits ɗin na masu kawo mutane.
To mu dai a nan za mu ce da fatan al'umman a duk inda kuke za ku jajirce, sannan kuma a mai da hankali akan harkar noma. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,